Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisar tarayya da kake wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, gashi mun ga wani hoto da ke nuna kun yi zama da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin me wannan zama naku ya mai da hankali? Wani ƙarin haske za ka yi mana?
Alhamdulillah, na farko dai gaskiya ne mun je mun zauna da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A na farko, a matsayin mu na 'ya'yan jihar Kano kuma na waɗanda muka daɗe muna mu'amala a siyasance, dama lokaci zuwa lokaci ma za a ga ana ganin mu, domin abin da muka ɗauka siyasa yin ta ake ba da gaba ba, kuma akwai fahimtar juna. Na biyu kuma akwai tattaunawa da muke yi akan tunanin abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya da kuma tunanin abubuwan da za su iya tasowa a tsakaninmu da shi shugaban jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar APC ta ƙasa. Wadda mun fara tattaunawa a kuma mun ɗage zama, za mu je mu ci gaba da tattaunawa sakamakon dukkaninmu kowa yana da mazaɓarsa, kowa yana da mutanensa, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da mutanenmu. Kuma daga baya duk hukunci da muka riga muka iya yankewa, to kuma za mu sanar da duniya, za mu sanar da al'umma, domin shiga jam'iyya ko barin jam'iyya ba a yin sa a ɓoye, a fili ake yin sa. Amma dai yanzu mun gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, mun je mun zauna mun tattauna, kuma a in Allah yarda an buɗe fejin ci gaba da tattaunawa tsakaninmu da su.
Wato akwai yiwuwar nan gaba kaɗan za a iya jin ku a cikin jam'iyyar APC.
Kasa kuma sha'anin jam'iyya, kamar yadda na gaya ma, yanzu dai mun an fara tattaunawa da mu sakamakon ita jam'iyyar NNPP, kamar yadda kowa ya sani, an yi hukunci ta zama ta mahallan malak. Kuma a halin yanzu kaga mu muke da jam'iyya, kuma mu muke da dama da za mu ci gaba da bayanai da tattaunawa da kowane tsagi da muka ga dama a wannan ƙasa domin makomar siyasar Najeriya gabaki ɗaya.
A iya cewa kakar canza sheƙa ce ta kaɗa kenan?
Siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayinsa, kowa abin da yake so shi zai yi, kuma dama ita siyasa ai rigar yanci ce. Ɗan Najeriya yana da dama ya abin da ya ga dama, ko yana tare da kai ko baya tare da kai, kowa yana da ikon da zai yi abin da yake ganin ya fi masa a harkokin rayuwarsa. Saboda haka ni ba zan yi mamaki ba idan an ce waɗansu su ma suna yunkurin su shiga jam'iyyar APC ko kuma su da jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari, wadda Allah cikin ikon sa ya ba mu nasara a kotu. To kaga duk wannan ba wani abu da ba za a yi ba. Waɗansu ma suna nan tattaunawa suke da SDP, waɗansu kuma da sauran jam'iyyu, waɗansu ma ana cewa PRP za su koma. To kaga wannan ba wani sabon al'amari ba ne a tsarin siyasar Najeriya, musamman ta jihar Kano.
Amma kuna ganin tafiya tsakaninku da su za ta yi kyau?
Da su suwa kenan?
Bangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuka bari a baya.
Siyasa zo mu zauna zo mu saba, kuma ita siyasa a kamar yadda na gaya maka, lokaci shi zai nuna me zai faru, kuma lokaci shi zai nuna me zai iya faruwa. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne, a bata da mutum yau a shirya da shi gobe, kuma a ci gaba da al'amura na rayuwa, idan hakan ana ganin zai fi zama alkhairi ga kai, ga ƙasa da kuma al'ummar da ake wakilta.
Amma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wasu na ganin inda kuke hari kamar su ma rahotanni na bayyana nan suke hari. Ba mu sani ba, duka in an haɗa jam'iyya ɗaya wasu ba za su yi tafiyar an gudu ba a tsira ba kuwa?
Sai kamar yadda na faɗa, ita siyasa a kan ɗaki ce, sai an taru, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, domin mu abin da muka yarda da shi, kowa yana da muhimmanci, kowa akwai ko babba ko ƙarami, kuma ko mai mukami ko mara mukami, kowa akwai ranarsa a harkar siyasa. Saboda haka idan kowa da kowa ma ya ce zai jam'iyya guda ɗaya, matuƙar an yarda ko bisa gaskiya da alkawari da amana, to wannan kaga ba wani abu da ba zai iya yiwuwa ba. Saboda haka ai zama tare dole ka zauna da halina, zauna da halinka, matuƙar an fahimci juna. Saboda haka ina ganin wannan ba wani abu ba ne, kowa ma zai iya shiga jam'iyya, kuma kowa ma zai iya fita, kuma kowa zai iya ɗaukar tasa. Saboda haka kuma a halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, kusan lokacin da ya fara yi na a ci gaba da tattaunawa, a tattauna da APC, a tattauna da NNPP, a tattauna da SDP, a tattauna da ita kanta jam'iyyar PDP. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne, ba kuma sabon labari ba ne.
To zuwa yaushe al'ummar jihar Kano za su ji matsayarku?
To, ai ka san kamar yadda na gaya maka, ita siyasa mutum ba shi kaɗai yake tafiya ba, kowa yana tafiya da mutane tun daga matakin mazaɓarsa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha. Kada ka manta kuma muna da cikakken shugabanci tun daga matakin akwatu Zuwa mazaɓa, zuwa local government, kuma zuwa shugabancin mu na jiha ƙarƙashin shi distinguished Senator Mas'udu El Jibrin Doguwa. Saboda haka ba abu ne wadda ni a matsayina na Kabir Alhassan Rurum zan iya yanke hukunci ba. Abu ne na jama'a, kuma abu ne na jam'iyya mai zaman kanta.